Bismillahirrahmanirrahim. Safiya, babi na 26. Wato baka sanin halayen mata da ɗabi'arsu da bambancin halittarsu da personality ɗinsu sai ranar da ka tara su a gidanka, kamar yadda ya fara tarawa. Yanzu kam ya tashi daga architect ɗinsa ya koma farfesan halayen mata. Zayan shi kaɗai yake ta tarawa da ɗebewa a ransa, alhalin yana rungume da Safiya bayan sun kammala ɗabbaka sunna. Kafin a jima kaɗan ya ji canzawar numfashinta wanda ya koma sauka a hankali, tabbacin barci ya ɗauke ta. Ya gyara mata kwanciya da rufe ta da duvet, yana karanta addu'ar kwanciya barci yana tofa mata don shi ma barcin yake son yi. Bayan ya yi wanka ya fito, kawai sai ya hango wayarsa da ke kan bedside da ya saka a silent tana haske. Tabbacin shigowar saƙo ko kira, kamar kada ya ɗaga. Dan da ganin Safiya tana jin daɗin barcin wanda da ta daɗe bata samu mai daɗi da nutsuwa kamar shi ba. Sai kuma dai ya ce bari ya duba, watakila saƙo ne ya shigo masa. Amma yana duba wayar ya ga kiran daga amarya Aziza ne, sai ya ɗauka don ya ɗauka ko ba lafiya ba. Yana amsa sai ya ji shashshekar kuka. Da sauri ya dubi sashen da Safiya ke kwance, ya tabbatar barcinta yayi nisa. Sai ya buɗe ƙofar ɗakin ya fita zuwa falo yana cewa, "Ziza, lafiya? Ƙarfe 2n dare fa, what happened? Why are you calling me now?" Cikin kuka Aziza ta ce, "Ni dai ka zo ka maida ni Lagos, ba zan iya kwana ni kaɗai ba." Ya sassauta murya yana cewa, "Haba Ziza, kada ki yi min haka, kada ki shiga lokacin yar uwarki, kada ki raba min hankali, ki yi wa Allah ki kwanta ki yi barci. Na miki alƙawarin idan gari ya waye da wuri zan shigo." Aziza ta ƙara sautin kuka tana cewa, "Ni fa kada ka ɗauka ko kishin wannan baƙauyiyar mata taka ne ya hana ni barci. A'a, idan baka zo ba na rantse da Allah zaka waye gari baka ganni a gidan nan ba. Ni ba zan iya barci babu mijina ba." Zai ya ƙara yin ƙasa da murya cikin lallashi ya ce, "Ziza, please." Ta ce, "Ba wani please malam, ka zo ka ga halin da nake ciki sai in barka ka dawo." Ta kashe wayarta bayan ta ce, "Ina jiran ka, kaji baby, something sweet awaits you baby." Cikin wata irin murya mai sace zuciyar namiji, and he couldn't help it as a man, kawai ya ji yana so ya je ya ganta ɗin, ba don yana da wata buƙata a tare da shi ba. Ya san halin Aziza sarai, tana iya kafa masa rigimar tafiya Lagos gobe. Ya sa kafarsa kenan zai bar falon ya ji motsin Safiya ta shiga toilet, sai ya ce wa kansa bari ya yi sauri ya je ya ga wannan rigimammiyar ya dawo immediately yanzu. Yana shiga sassan Aziza ya tarar da ita ta yi ɗaiɗai akan sofa cikin irin bikini dress ɗin da yake so. Kanta ya sha adon yiri-yirin kitso na gashin kanti. Ta kanne musu ido guda ɗaya kwancen da take. Ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tare da ya fito shi da yatsunta cikin mayaudarin salo ta ce, "Come on baby." Daga cikin ƙofa ya tsaya ya ƙi ƙarasa ya ce, "Ziza, me ke damun ki ne haka? Kwanan 'yar uwarki ne fa. Ziza, kina so in tashi a ranar kiyama da shanyayyen ɓarin jiki?" Miƙewa ta yi ta nufo shi tana taunan cingom ƙas-ƙas. Ta riƙe ƙugu ta ce, "Ya Sheik, na ga alama yau wa'azi kake ji." Ta faɗa cikin kanna ido, sannan ta afka masa gaba ɗaya, su duka biyun suka zube a kan sofa. Aziza ta kankame shi tana begging har da cewa ko one round ne. Safiyar da bai ƙara tunawa ba kenan sai asubahin ranar. Ko da Safiya ta fahimci Zayan ya bar ɗakin ta, bata taɓa kawo a ranta yana can tare da Aziza ba. To amma ina zai je a wannan tsohon daren? Allah sarki, tsabar yarda da irin sanin da ta yi ma Zayan sai ta bai kanta amsa da cewa watakila yana can bisa kwamfuta a sasan shi yana aiki ko idea ta zo masa. Yana can yana zane a ɗakin zanen su. Ta san idea ta fi zuwar masa bayan intercourse ɗin su. Daman ta tashi ne don yin ƙiyamun laili, sai kawai ta ɗauro alwalarta ta fito ta sanya kayan sallarta. Ta fesa turare mafi tsada cikin turarukanta, ta dasa sallah cikin nutsuwa kamar yadda ta saba. Abin da ya kai ta har kiran sallar asuba. Ta bi jam'i daga masallacin Sunset. Ta san yanzu yana masallaci don baya wasa da sallah. Ilai kuwa yana fitowa daga masallaci kai tsaye sasan Safiyan ya taho. Ya rasa inda zai sa kansa da guilt ɗin da ya kama shi ta ko'ina. Lokacin da suka haɗa ido da Safiya, kallo ɗaya ta yi masa ta hango wani irin rashin gaskiya tare da shi. Na a rayuwar shi bai taɓa jin yayi abin da ya dame shi irin yau ba. A zuciyarsa ya soma harhaɗa kalaman da zai yi wa Safiya ƙarya da su idan ta tambaye shi ko daga ina yake. Amma me? Kin ce masa komai ta yi, ta juya da kai ta ci gaba da lazuminta. Zuciyarta na gaya mata abin da ta ƙi yarda da gangan saboda kyakkyawar shaida da ta riga ta yi masa na cewa shi ɗin masanin ilimin addini ne daidai gwargwado. Ba zai taɓa ɗaukar kwanan wannan ya kai wa wancan ba. Shi da kansa a ransa ya ce gaskiya Aziza hatsabibiya ce, sai ya yi a hankali da ita. Kin ce masa komai da ta yi ba ƙaramin taimako ya zamo a gare shi ba, don sai kawai ya haye gadon ɗakin ya ja duvet ya duƙunƙune a ciki ya shiga ramuwar bacci yana istighfari. Sassanyar ajiyar zuciya Safiya ta yi ta ɗauke ido daga kansa tana faɗi a fili ita kaɗai. Idan abin da nake zargi akan Zayan ya aikata min yau gaskiya ne, ya Ubangiji na yafe masa. Ubangiji kada ka sa Zayan ya zamo cikin jerin maza masu bin ƙawar zuciyarsu, ka ba shi ikon bin umarninka, ya cika alƙawarin da ya ɗauka na yin adalci a gidansa. Sai ya zamo wa Aziza habit, wato kiransa a waya a lokacin da ta tabbatar yana gurin Safiya. Wani lokacin kaifin idon Safiya ke hana shi ɗaga wayar Aziza a duk lokacin da suke tare. Ta fahimci Aziza ƙarfi da yaji son canza kyawawan ɗabi'un Zayan take yi duk ƙoƙarinsa da jajircewa da son ganin ya yi wa Safiya adalci.
Wani zubin shaiɗan da son zuciya na saka yana biye wa tayin Azizan. Safiya bata taɓa tuhumarsa akan hakan ba, duk da ta fahimce shi zuwa yanzu. Kwana biyun girkinta ƙyashin su Aziza take yi. Abin nasu bai ta'azzara ba sai lokacin da Aziza ta soma laulayin ciki mai tsanani. Daga shi har Aziza ɗin ba wanda ya san cewa ciki ne. Kullum Safiya ya fiye Zayyan take a ranta, ta kuma roƙi Allah Algafuru ya gafarta masa. Ba don komai ba sai don tuna irin ɗimbin so da halarcin da ya nuna mata a rayuwarsu. Aka ce wawa kaɗai shi ke manta baya idan gaba ta sauya. Allah bai halicce ta cikin wawaye ba, ko cikin mata masu yawan ƙorafi ga mazansu akan kishiya. Ke dai barta da kishin mijin a zuciyarta wanda shi kaɗai take iya nuna mawa. A ɗan tsukin ne ma ta samu damar tafiya gida bikin ƙannenta, ta ba su filin gidan gaba ɗaya har cewa take a ranta akan Zayyan dai. Wani dare ne jemage bai gani ba, duk wata mace da za ta zo yau suɗin kwananta za ta ɗauka. Ita ta yi disvirginin ɗin shi. Ta samu ya bata tafiya Ɗandume da nashi gudunmawar kuɗin masu yawa ga malam, ya kuma bata direban da ya ɗaya cikin motocinsa Bugatti Veyron. Daga nan har su gama bikin dangi suka duka sun haɗu, na malam da na Ami. Ko da yake duk dai tsuntsu ɗaya suka fito. Amare na ƙarƙashin kulawar Anti DJ, ita ta musu komai. Dama ita da Anti Asafe kaɗai ake jira wadda za ta zo daga Lagos. Na haka daga isowar ta gidan malam ya ɗauki murnar zuwan Anti Safiya. Ba ga amaren da suka cicciɓe ta suka ɗaga sama ba, hatta Ami fuskar ta komawa ta yi kamar gonar auduga ta ce, "Yaya babba ana hanya shine ba ko waya?" Dariya ta yi ta sa hannu ta rungumo gyatumar da jikinta cikin ƙauna da shauƙi irin na 'ya'ya ga mahaifansu da suka jima ba su gani ba ta ce, "Amina, I just want to take you by surprise." Ami ta ce, "To turance ni baturiya matar mai zane. Daɗin ta ɗaya ni ma yanzu ɗana ya dawo Najeriya ba mai taɓa ni a ƙyale. Yanzu sai in kira shi in kai ƙararki. In ce kin zo kawai kina turance min kunne." Ami ta ba su dariya sosai, kowa sai da ya dara. Ta ce, "Ina fatan yayan Sheikh zai zo har da Asafen." Ami ta ce za su zo amma sai ranar ɗaurin aure, wato Asabar jibi kenan. Biki ya yi biki, gida ya kacame da zumunci. Safiya ta manta da kowace damuwa da ta zo a cikinta. Ta kawo gudunmuwar Zayyan na cek ɗin kuɗin ta ba malam. Malam cikin kakabi ya ce ya yi yawa, shi ba zai karɓa ba. Ya ce maza maza ta kira masa shi a take. Haka ta kira Zayyan ta haɗa su da malam. Suka yi ta magana mai kama da jayayya. Zayyan ya kwantar da kai yana roƙon malam ya ce a bar shi ya yi wa Saba da Rayya kayan ɗaki, wannan haƙƙinsa ne. Ya ce a yi haƙuri a bashi damar nan don ya daɗe da ita a ransa. Malam ya ce, "Halan na Safiya bata gaya maka yayan su Ridwan na Qatar ya dawo ba, ai tuni ya musu kayan ɗaki." Zayyan ya ji babu daɗi ya ce, "Malam, sai dai in ka daina ɗa da ni kai ma saboda na ma Safiya kishiya, amma a baya in na kawo alkhairi ga ƙannena su Saba ba kwa cewa a'a." Malam ya yi murmushi ya ce, "Ta nan kuma ka ɓullo don ka ɗaure ni da jijiyoyin jikina ko yaro? Daɗin abun ɗan Bello rafin daɗi kake wanda ban taɓa kalla ba a matsayin ɗana ba. Da wannan nake cewa zan karɓa amma ka rage rabi ka yi wani amfanin da su." Shi ya kafa malam ma ya kafe. A ƙarshe dai sai Ami ce ta raba rigimar malam da surukinsa don ya ce ya yarda a baima malam rabi, Ami rabi to. Amma in ba haka ba in Safiya ta dawo masa da su zai yarda don ya mata kishiya ne suka cire shi cikin 'ya'yansu. Dole ya rinjaye su suka amsa da godiya suka kuma saka albarka tare da yi masa addu'a akan Allah ya bashi ikon yin adalci tsakanin matansa. To ranar ɗaurin auren ma Zayyan ya yi ƙoƙari ya zo, da shi aka ɗaura auren su Saba, ko Safiya bai gani ba sai waya ya yi mata ya ce gashi a Ɗandume. An shafa Fatima da shi ya juya, sosai ta ji daɗi domin bata kawo zai zo ba. Ko ba komai ya nuna kulawa da kara still akan sha'aninta. Ya koma Abuja a ranar don gidan nasu ya cika ya batse da ɗan adam, babu ko inda za su iya keɓewa. Asafe ita kaɗai ta biyo jirgi daga Lagos, ya Shek an gayyace shi wani muhimmin Islamic conference a ƙasar Tunisia. Haɗuwar Safiya da Anta Asafe na farko kenan, tana ganinta tun kan a mata bayanin ta ce, "Ƙanwata Safifi." Sai Safiya ta juyo da murmushi da mamaki don ta san mutum ɗaya a duniya ke kiranta Safifi, wato yayanta Yaya Shek. Ta ce, "Anta Asafe, nice to meet you." "Yes, I'm Safifi, Yaya Shek." "My beautiful aunty, na ji daɗin ganin ki, duk da ina fushi har yau ba ku zo min ba." Asafe ta ce, "Kada ki damu kin ji ko Safifi, yayanki har gobe yana nan yana taya ki kishi. In ya sauko da kansa zaki ga mu ya kawo mu." Wani irin haɗuwar jini ya shiga tsakanin Safiya da Asafe, kasancewa 'ya'yan malam ba sa irin baƙin nan na zamani. Shi a gidansa daga walima sai wani biki na cikin gida. Walimar ce dai aka ɗan fita harabar makarantar firamare ta Ɗandume aka yi a can tare da lakca mai ratsa jiki. Ranar Lahadi ne aka wuce da amare gidajensu, ɗaya Kaduna ɗaya nan cikin Katsina. Zuwa Monday kowa ya watse ya koma inda ya fito. Asafe da Safifi suka yi canjin lambar waya don ƙwarai suka shaƙu da juna cikin ɗan lokaci da alƙawarin ziyartar junansu da gaisawa a waya in sun koma garuruwansu. Asafe ta koma Lagos, Anty Dije Zaria da Safiya da suka kamo hanyar Abuja ita da direban ofis ɗin Zayyan mai suna Halilu. Bayan motar ta shaƙe da tsarabar Ɗandume.
Ko ta iso gidan sai ta ware duk abin da ta zo da shi tsaraba, ta kira mai aikin Aziza ta ce ta ɗauka ta kai sasansu. A yanzu dai wani irin zama ake tsakanin Aziza da Safiya, shi ba na doya da manja ba, shi kuma ba na daɗi ko shiri ba. Safiya na gujewa duk wani abu da zai sa Aziza ta raina ta ko ta yi mata rashin kunya, dan tun ba a je ko ina ba ta fahimci Aziza ɗin nan ba kyalle ba ce, dungu ce. Daidai ƙugun kowa, idonta a buɗe yake tas, wato 'yar duniya ce girman bariki mai matuƙar son rayuwar holewa. Bini bini ta ja Zayyan su fita outing, abin da sam a baya bai dame shi ba, yanzu kam kusan kullum ne sai ya fita da Aziza a sayayya ko shan ice cream ko cin abincin dare a Cilantro, hatta a ranakun girkin Aziza. Daga baya da ya gaji da cin na restaurant ɗin, yakan zo ya ce, "Safiya, kin rage abinci?" In akwai ta bashi, in babu cewa take da sauƙi. Abin da ta kasa ganewa shine Aziza bata iya girkin ba ne ko kuwa yi ne kawai bata yi saboda gayunta. Ajinta da class ɗinta ne yasa ta fi ƙarfin shiga kicin ta girka wa mijinta abin da zai ci. Shi kuma Zayyan da yake namijin duniya ne, bai taɓa ba da wata fuska da za ta tambaye shi dalilinsa na karɓar abinci a gurinta ba, alhalin yana hannun Aziza. Lokacin da Aziza ta fara lolayen ciki, sai buƙatuwarsa da abincin Safiya ya ƙaru. Ba cikin ma ba ta iya dafa masa ko indomi, balle yanzu da take cikin halin laulayi da tashin hankali da ke haifar mata da yawan amai. Fitinarta a kan gadon aurensu ma ƙaruwa ta yi bayan samun cikinta, saɓanin sauran mata da kan ja baya da miji in sun samu ciki. Shi kuma kamar sauran maza, hakan ya sa ya ƙara liƙewa Aziza har fiye da farkon aurensu, sakamakon ƙaruwar ni'imar jikinta da shauƙin abin da ya ƙaru a gare ta a dalilin yaron ciki. Shi da Safiya tsakaninsu sai karɓar abinci, suka ƙara samun nesanta da juna. Wannan closeness ɗin na Zayyan da Safiya sai ƙara yin baya-baya yake. Weakness ɗinta da ita kanta ta sani shine ba za ta iya barin Zayyan da yunwa ba. Ko yana kyautata mata ko baya kyautata mata, ko yana yin adalci ko baya yi, ya buƙaci abinci daga gare ta za ta bashi. Amma wani abu da ta yi noticing a kanta shine kullum ƙara nesanta yake daga zuciyarta saboda rashin adalcinsa ne a shimfiɗa ko me ita bata sani ba. Sam sam bata ko iya kiransa Habibi yanzu. Dan in ta raya sunan ma a ranta wani baƙin ciki ke biyo baya. Babban abin da ya fi baƙanta masa rai kenan Zayyan da Safiya ta soma kiransa. Mu'amalarsu ta aure ta gurɓata da rashin sakewar Safiya da shi, saboda zuciyar Safiya ta riga ta gurɓace a kansa. Safiya ji take idan ta kira shi Habibi ma yanzu kamar ta yi saɓo ne. Yanzu kam ai Zayyan Habibin Aziza ne, tunda idan ita kaɗai yake soyayya. Ta daɗe tana son ta koma daidai, wato ta karɓi mijinta a rungume shi kamar baya. Amma hakan ya faskara gare ta, zuciyarta ta ki ɗauka. Duk wani kulafucinta na soyayya akan Zayyan yanzu ya yi fiffike ya tashi, ya koma na son samun haihuwa da shi kaɗai. Shi yasa ma take kai zuciya nesa once in a while ta yarda da shi in ya cika ta da wa'azin za ta gurɓata masa aure da rashin ɗabbaka sunna. To shi ne yasa a wasu lokutan, ko in ce once in a blue, takan amince da shi ba tare da ta taya shi da komai ba, ba tare da wani shauƙi na soyayya ba, sai kawai gangar jikinta da take mallaka masa. Shi kuma wannan abin da Safiya ke masa ya ƙara ba shi damar nesanta daga gare ta. Ya ƙara liƙewa tare da mannewa Aziza, suka zama tamkar tub da taya, wadda a kullum ita dokance take da shi. Ya buƙace ta ko a'a, ita za ta yi seducing abinta ta sarrafa shi yadda take so. Yana mamakin yadda Aziza ba ta ko son hutu. Lamarinta har tsoro yake bashi a wasu lokutan don ta fi shi buƙata. Yau very late ya dawo gida kuma a gajiye likis, don ba ƙaramin aiki suka sha ba na renovations ɗin wasu ɓangarori na Sunset Estate. Yau ɗin kuma ya kama girkin Aziza ne, don haka sai kai tsaye sassan Safiya ya nufa don ya yi mata sai da safe. Duk da ya san ta tsani sai da safen nasa da gaisuwar safensa da yake zuwa yi mata in ba a ɗakinta yake ba. A ganinta yana takura kansa yin haka ne kawai don tana ganin kwata-kwata ba ta ransa yanzu da yake da yarinya ɗanya sharaf mai iya soyayya. Allah shine shaida, ita ma yanzu Zayyan baya ranta kamar da, kullum fili yake ƙara samarwa a zuciyarta. Amma kwaɗayinta da son haihuwa da shi ya ninka na soyayyar da ba sa yi yanzu. Ƙaunarta da son haihuwa da shi ya ninka na baya, domin jarabta ce Allah ya saka a zuciyarta. Idan Safiya ta zauna tana tariyo majigin rayuwarsu ita da Zayyan shekaru 12 da suka gabata, da yadda ta gurɓace a yanzu cikin ɗan lokaci ƙalilan a dalilin shigowar Aziza Murtala cikin rayuwarsu, sai ta ƙara tabbatar da cewa nothing is permanent in this life, including soyayyan ma. Duk da cewa ta zuciya ta sani ba ta san tasa ba, amma ta san kaso 80 cikin 100 na soyayya ta gare shi ta yi melting. Yanzu haihuwa kaɗai take so a tare da shi, ba soyayya ba. Tana kwance cikin kujera a falonta, falon da ya ji kayan alatu na rayuwa iri daban-daban, amma cewa take a ranta sau dubu gara mata ɗan tsukokin gidansu na farkon aure, wato ɗan flat ɗinsu na haya da Baba Bello ya kama musu a Samaru lokacin da suke rayuwar ɗalibtaka cikin soyayya da shauƙin juna. Yanzu kam da girma ya kunno kai, sai zuciya ta gurɓata. Shauƙin da ke cikinta ya koma wani abu daban, shi ba shauƙi ba, shi ba soyayya ba, shi ba feeling na ƙiyayya ba. Sofi sanye take da fararen kayan barci na riga da wando masu kauri CK.
Kasancewar sanyi ya fara ƙarfi sosai a wannan watan, an shiga watan February a garin Abuja. Tunda Zayyan ya doso sasan uwar gidansa Safiya, ya tunkaro falonta na farko, baya jin komai sai tashin karatun Ƙur'ani mai tsarki cikin ƙira'ar da ta fi so, wato ƙira'ar Sheikh Ahmad Ajmi. Ga ƙamshin turaren wutan ɗakunan Safiya na dindindin da ya kama sasanta gaba ɗaya, wato turaren wutan Divine Essence, wanda a kullum yake sanya masa nutsuwa da ɓangarenta duk sanda ya sako kai ko ya shigo sasanta. A wurin Aunty Dije take samu ita ma, Aunty Dije ke yawan sayo masu turaren wutan na Divine Essence duk sanda ta je Kano a gun Hajiya Zulaiha Zubair. Da nashin mukullin ya yi amfani wajen shiga falon Safiya. Jin motsinsa ya sa Safiya juyawa daga kan allon talabijin inda take kallon tashar wa'azi ta Sunna TV. Duk wani aikin sharholiya ba za ka ga Safiya ciki ba sai abin da zai amfane ta, kamar kallon fina-finai ko raye-rayen banza. Yana shigowa ya ce, "Safiya, barka da wannan lokaci." Fuskar ta kadaran kadaran ta amsa tare da bashi hankalinta. "Barka da dawowa, Yaya Zayyan." Yana zama a gefenta ya ce, "Zan kai ƙararki wajen Allah haka in kika ƙara ce min Yaya Zayyan." Yar dariya Safiya ta yi ta ce, "Na mai da kalamai na, angon Aziza." Ya ba sai ya ce, "Ki rage abinci, yunwa nake ji." Ahab ta san abin da ya kawo shi, don haka ta dube shi ta ƙasan ido, ta cura leɓenta kaɗan ta ce, "Da sauƙi." "Kamar yaya da sauƙi, babu ne?" Cikin mamaki Safiya ta ce, "Bai kamata in maka wannan tambayar ba don ba hurumi na ba ne ba, amma abin naka da ɗaura kai. Ta yaya kana hannun wata kullum sai ka zo ka ce in baka abinci? Wai shin matar taka ba ta ɗora tukunya ba ne?" Ya ce, "Na san da tukunyar tata, amma na fi sabawa da taki." Wannan rainin hankalin da yawa yake, Safiya ta ce a ranta. A nutse ta dube shi, yau dai ta yi ta maza ta ce, "Ko ina da shi yau ba zan bayar ba, tunda ni ba ni nake da alhakin ka ba." Cikin mamaki Zayyan yake kallon ta yanzu ya ce, "Safiya, you are always changing, daga Safiyar ta ta da da na sani zuwa wata aba daban, very rude to me." Ya tallafo kafaɗunta jikinsa ya ce, "Kullum ina addu'a matsayina na baya ya dawo zuciyar Safiya ta. Ta yarda cewa Zayyan ɗinta yana nan yadda yake, ba abin da zai gutsurar mata shi, ba wanda za ta raba ta da shi sai dai a shiga alfarmarta. Na san abin da kamar wuya, wai gurguwa da auren nesa. Matsayina na da ya dawo." Sai ta ji idanunta sun kawo ruwa, ta yi ƙoƙarin miƙewa don barin jikinsa, ya mayar da ita ya zauna a cinyoyinsa. Ya saka tafukan hannunsa cikin nata ya ci gaba da magana cikin wani irin yanayi na tausayin kai. "Safiya, ƙarin aure ƙaddara ta ne, amma ke ce sila. Hakika ina jin kunyar ki kan abin da zan faɗa miki yanzu. Ke kika yi min sanadin ƙarin aure ba tare da na taɓa raya hakan a raina ba. Da a ce kin bari na fita a gamshe da ke cikin daɗin rai, kin kashe min ƙishin ruwata, kin bani farin ciki ta hanyar tarairayar buƙatuna a ranar, wallahi da ban je Lagos na ga Aziza har na ji sha'awar aurenta ba. Duk da na san Allah ya riga ya rubuta min auren, amma akwai sakacinki wajen sauke nauyina da ya rataya a kanki. Ki yi haƙuri ki bani dama ki ga ƙoƙarina wajen son yi miki adalci. Ki dawo min da matsayina na masoyi, ba wannan matsayin da kika bani yanzu ba, wanda Allah shine shaida akan bana jin daɗin sa." Safiya ta zara hannunta daga cikin nasa, a hankali ta miƙe tsaye, hawaye suka ɓalle mata, wani na korar wani, domin haƙiƙa ta tuno ranar, wato ana gobe zai tafi Lagos kiran aikin Baba Murtala. She treated him badly. Ta danne masa haƙi kuma bata bashi ta kyakkyawar hanyar da za ta kwantar masa da hankali ba, duk da Allah ya sani period take a lokacin. Kuma ta yi shiru bata faɗa masa uzurinta ba har gobe. "Ina roƙon Allah kullum ya bani courage ɗin yin hakan, Yaya Zayyan. Wato in dawo maka da girman matsayinka na farko da ke zuciyata. Amma wallahi na kasa. Ko na yi ƙoƙarin haka a lokuta da dama bana cin nasara. Ka taya ni addu'a ni ma, domin haƙiƙa ina buƙatar ta. Bana jin daɗin zuciyata ko ƙanƙani. Na daɗe da yi maka uzuri akan ƙarin aure. Damuwata daban ce da wadda kake zargi. Haihuwa nake so, Yaya Zayyan, da kai. Bana so in mutu bani da ɗan kaina tare da kai." Gaba ɗaya zuciyarsa ta yi laushi, ya miƙe ya isa gare ta ya toshe mata baki da tafukan jikinsa yana rawa. Sannan ya yi azamar rungume ta cikin jikinsa ya matse ta ya ce, "Addu'ar da nake yi kullum ba zan daina ba, ba kuma zan gaji ba. Rabbi habli min ladunka zuriyatan ɗayyiba. Allah ka bani 'ya'ya masu albarka tare da Safiya kafin kowace mace." Safiya, don't give up. You are still in your 30s. Tunda dai an tabbatar mai cutar PCOS na iya haihuwa koyaushe idan Allah ya sa aka dace. Muna addu'a muna ƙarawa, insha Allah za mu ci wannan jarabawar tare. Ya sunkuce ta kan kafaɗunsa kamar ya ɗauki yaro ƙarami. Yana tafe da ita daga falo har bedroom ɗinta, har kuma kan tsakiyar gadonta ya kwantar. Ya lulluɓe ta da lallausar duvet ɗinta. Shi da ita idanuwa sun kaɗa, soyayyarsu ta dawo fal zukatansu. Yanzu tausayin juna suke. Shi yana tausayinta, ita tana tausayinsa. Hakika aure ƙaddararsa ce wadda su duka ba su isa su canza ta ba. Da ƙyar iya barin ɗakin Safiya a yau. Jikinsa duka rawa yake, bai san dalili ba. Haka nan kawai ya ji gabansa na bugawa fat fat, like something strange is going to happen to him today.
Yana shiga sassan Aziza, sautin waƙar mawaƙiyar Turanci ta ƙasar Amurka ke tashi, wai ita Mariah Carey. Bambancin da kullum ke akwai tsakanin Safiya da Aziza a bayyane yake, ɗaya ta yi hagu, ɗaya ta yi dama. Religious and elite.